Ce maka ta ko ina, tunda akwai gida ɗin akwai wajen. Saboda ka san ita wannan harka da mutum zai fara shi bai san yadda ake yi ba. Wahala ake sha kafin a yi ta. Shi kuma wani gani zai yi ya ɗauke ta a wani siffa wacce ya ɗauka. Ka san kowa da siffar da yake ɗaukar abin da ya ga dama ko?
Gaskiya ne.
Yawwa, shi yasa.
To kin san mutanen gari suna cewa 'yan fim 'yan iska ne, 'yan fim ba su da mutunci, ba su da tarbiyya, kuma duk wanda aka gani wai in ji su fa. Duk wanda aka gani a harkar fim irin wai je ka ka gani ne, sai a ga mutum a harkar fim. To ya abin yake, ya gaskiyar al'amarin yake?
Wannan magana duk ƙarya ce. Kowa da kalar sana'arsa da Allah ya nufa zai yi. Saboda haka wannan ita ce kalar sana'a. Saboda haka idan ka ce ɗan fim ɗan iska ne, ai ba mata kaɗai suke ba mata kaɗai, ba wai fim ne kaɗai mata suke mu'amala ba. Akwai aikin asibiti, akwai kasuwanci, akwai koyarwa. Idan haka ne wai za a ce 'yar fim ta tafi ta je ta kwana. Akwai shiftin da yake zuwa na aiki wacce malamin asibiti za ta je ta kwana. Ita me take yi kenan? Sana'arta. Kaga ba za a aibata mata ba.
Gaskiya.
Sannan malamin makaranta a secondary yake koyarwa, ko mace ko namiji, wasu a hostel suke. Kaga baka isa ka ce musu cewa 'yan iska ba ne, saboda sana'ar su kenan. Saboda haka mu kuma fim shine sana'ar mu, faɗakarwa ne. Kuma ni zan so duk mutumin da yake faɗan irin wannan abun, ina ma Allah ya kai shi wata rana ya je inda ake shooting ɗin fim ɗin, ya ga yanda ake yi, ya tabbatar da cewa gumunmu muke ci, wahala mu muke ci. Dan ni dan fim gani nake yi wallahi da mai dako da mai surfe da mai bulo, wallahi ni duk ɗaya nake ɗaukar, saboda aikin wahala suke yi kuma hakkinsu suke ci, guminsu suke ci.
To yanzu jarumanmu, za ki iya gaya mana adadin fina-finan da kika yi a industry?
To, ni dai gaskiya na yi fina-finai da yawa, amma ba wai jan fim ɗin nake sosai sosai ba. Za a kira ni zan ɗan yi sin biyar, shida, bakwai haka, amma ba wai in ja shi sosai ba. Ina jin fim ɗin da na ja sosai wanda Juyin Sarauta ne, kuma har yanzu bai fito ba. Wanda Hajiya Balaraba ta yi shi kusan shekara 3, har yanzu bata fito da shi ba. Ban san dai dalilin da yasa bata fito da shi ba. Sai kuma harkar mu ta Daɗin Kowa da muka zo muna yi, sai kuma ina Zaman Duniya a CTV, kuma na yi Ciki da Gaskiya a CTV, ina Zaman Duniya har gobe yanzu a CTV. Duk wanda yake kallon CTV na tabbatar zai riƙa gani na muna ba da gudunmawa.
To yanzu jaruman mu ko wacce aka fi sani da Azumi ta cikin shirin Daɗin Kowa. To wai shin kafin ki shiga Daɗin Kowa wanne fim kika fara yi? A'a, kin fara yin fim ne kafin ki shiga Daɗin Kowa ko a'a sai da kika shiga Daɗin Kowa sannan kika fara fim?
A'a, ni na fara fim da farko ma ƙungiyoyi nake, ina ƙungiyoyi ne. Sannan daga baya na fara yin fim haka, ina yin fim, ina tsakiyar fim ɗin ma Allah ya haɗa ni da wannan sana'a tamu, na tafi kuma harkar Daɗin Kowan nan.
To yayin da kika tsinci kanki aka baki script na Daɗin Kowa, ya kika ji a ranki?
Wallahi na ji daɗi, na yi addu'a, kuma ina mai alfahari da wanda ya kai ni wajen da har na samu wannan aikin, saboda ina alfahari da kowa wanda yake taka rawa a fim ɗin Daɗin Kowa.
To a industry wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma ce kika fi so a haɗa ki da shi aiki?
Jarumin da na fi so tun ina yarinya, jarumin da na fi so shine Sha'ibu Kumurci. Kuma ban taɓa yin fim da shi ba. Kuma har gobe ni ina son shi, shine actor na, shi yake burge ni, babu wanda ya taɓa burge ni sama da shi.
To burge kin da yake, a'a, yanayin yanda yake fitowa yake burge ki ko a'a?
Yanayin yanda yake burge ni, saboda aikinsa idan ya tashi yin aiki za ga tsakaninsa da Allah yake yin aiki. Babu yanda za a ce ka ce wai wasa yake, a'a ba wasa yake yi ba. Ya ɗauke shi sana'a, saboda ita wannan harka ta mu duk mu ɗauke duk ma abin da za ka yi a rayuwa ka ɗauke shi da gaske kake yi. Ka ɗauke shi sana'a, in ka ɗauke sana'a zai zama sana'a. Amma daga zarar da ka ɗauke shi a wasa, to fa a wasan za ka ci gaba da yi har lokacin ka ya ƙure. Saboda haka ni ba abin da zan ce, jarumi na shine Kumurci. Shine kuma yake burge ni, acting ɗinsa yana burge ni. Amma gaskiya ba wai ina nufin wai ba acting ne yake burge ni ba, a'a, acting ɗinsa ne kawai yake burge ni.
To a mata fa, baki da wata jaruma?
A mata?
Eh.
Jarumata?
Eh.
Jarumata?
Eh.
Hajara Usman.
Allah sarki, maman Hajja kenan.
Yawwa, ita ce jarumata.
To a yanayin abinci, wanne abinci kika fi so ke ra'ayinki ki ci?
Ɗan wake.
Kina son ɗan wake kenan?
A ina son ɗan wake.
Ya ji kabeji, ya ji karas, ya ji waye komai dai.
A'a, ɗan wake irin namu na gargajiya. Ɗan wake ba fa ɗan waken wanda za a sa ko fulawa ko menene, ɗan wake na rogo, dawa, gujiya, wanda za a kwaɓa shi a saka ɗan wake a sa mun mai da yaji.
Ka ga aiki.
Ba sai an masa ɗan haɗa-haɗa ba.
Son haɗa-haɗa, ni ma 'yar gargajiya ce.
To jarumanmu Malama Sadiya ko?
Eh, Sadiya Musa.
Wacce aka fi sani da Azumi.
Ta Malam na Ta'ala.
Matan Malam na Ta'ala. To me yasa kike musguna mishi, ko kuma a labarin ne ya zo a haka?
To ai dai labari ne zo a haka. Ka san duk garin Daɗin Kowa babu wacce ta more miji ko take jin daɗin miji ko ake kula da ita iri na. Duk garin Daɗin Kowa ba matar da ake lallabawa sama da ni.
Da kin masa 'yar shagwaban nan.
Yawwa.
Zai ce to Azumi ya za a yi?
Eh, ai malam ya san darajar mace. Ai malam ina tunanin ma a gidansa haka yake gaskiya. Wallahi ina tunanin haka yake, bayan ma labarin ina ga haka malam yake.
Kuma dama aka ce yanda kake a haka zaka wannan.
Yawwa, wallahi dan babu abin da za mu ce sai dai godiya.
To wani sako zaki tura ga mutane masu kallon su fa suna kallon shirin Daɗin Kowa kamar a yadda kake fa haka kake. Kuma suna ɗaukar abun fa gaske.
A'a, ai ba gaske ba ne. A yanda kake ba haka kake ba. Idan Allah ya sa ka fito a mai haƙuri, to a mai haƙurin kake. In ka fito a mai renuwa, to ba fa renuwan nan ce da kai ba. In ka fito a mafaɗaci, to ba mafaɗan nan ne da kai ba. Mu ma mutane ne kamar kowa. Faɗakarwa ce za a ce kila akwai mai hali irin wannan, mai bi in yana kallo yana ganin abubuwan da ake yi, kila zai gyara ba tare da an ce gyara ba, saboda ka san an ce kowa yayi nagari kansa.
To Azumi, yanzu za ki iya gaya mana adadin shekarun da kika yi a industry?
Eh to gaskiya na yi shekara ta kai 15.
A industry?
Eh.
Ba a samu ɗaukaka ba kenan sai yanzu.
Ba samu ba, ka san ita ɗaukaka sai lokacin da Allah ya ga dama.
Yanzu kina gifta za a ce la.
Yawwa, yanzu haƙuya ma nake saboda jama'a, kuma ina jin daɗin haka.
To yanzu misali kina so ki ce a yanzu dai baki da girman kai, duk wanda kika ga haɗu da ke da shi a hanya ko selfie na hoto ya ce za a yi zaki.
Wallahi zan yadda mu yi, sai dai ina ga abin zai wuce gona da iri, saboda ka san wasu ba selfin suke zuwa ba, kar su zo su selfie ka.
Yar wayar ka a raba ka da ita.
Yawwa, yawwa, amma ai ba girman kai saboda ɗaukaka ai ta Allah ce.
Gaskiya ne.
Kuma in ba mutanen mu ma ba wasu abubuwa ba ne, dole sai da mutum zaka zama mutum.
To yanzu wani saƙo za ki tura ga mutanen Saudiyya, kamar Chad, America, Nijar, Dubai, Jibiya, duk duniya baki ɗaya masu kallon ku, wani saƙo kike so ki tura musu?
To saƙon da zan tura masoyanmu na duk duniya, ina alfahari, ina alfahari, ina alfahari da su. Ina alfahari da ƙaunar, alfahari da su da irin ƙaunar da suke nuna mana da kulawar da suke nuna mana. Sannan ina ƙarin neman addu'a, su ci gaba da mana addu'a. Ubangiji Allah ya biya mana buƙatunmu da mu da su da dukkan musulman duniya baki ɗaya, da ƙasarmu da jihata. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya. Ubangiji Allah ya kare mu ya tsare mu gabanmu da bayanmu.
To da kika yi wannan addu'a ma sai na tuna da wani abu da a baya, kuma tun farko ya kamata a ce na yi wannan tambayar, to sai yanzu da kika yi wannan tambayar kika
Mu'amalar ka wanda kuka tashi ko kuka yi karatu ko mu'amalar kasuwanci ko makocinka zai ce a wani ba halinsa ba, shi ya san ka, amma a fim dai ga abin da kake yi.
Gaskiya ne.
Wannan haka labarin ne.
To yanzu malam, idan wani yana so zai maka wata kyauta, gift, kaga masoya kala kala ne, wani yana nan daga gefe yana so ya maka wata kyauta, wani abu ka fi so a yi ma kyautarsa?
To ni yanzu gaskiya idan dai da son samu ne, in dai za a min kyauta yanzu, in dai ni ne ra'ayina, idan dai ina so a min kyauta, ka kira ni a waya ko ka ce na zo in same ka ko ka ce waye wakili na, ba abin da na so yanzu a ce na samu kujerar Maka. Na je na yi aikin Maka, amma yanzu shekara 10 rabona da aikin Maka, shekara 13. To ina so na koma umara ko Maka, ba wata kyauta da na fi so in samu yanzu irin wannan. Na biyu kuma ina addu'a Allah ya bani budurwa wacce take so na, wadda za a aura. Ni a matsayina yanzu ina so na ga na aure budurwa. A matsayina, saboda ni yanzu rabona da na auri budurwa shekara 29. 29. To ina fata ko na samu kyautar kujerar Maka ko umara. In ba wannan ba kuma to addu'a ta Allah ya bani budurwa mai hankali wanda za ta jure wannan tsufan nawa. Mata shagwaba iyayen da nake so. Yawo.
Masu kallon ka za su sha dariya.
Ah, to ai dama dan su yi dariya muke so. Ai dan su yi dariya yanzu yanda na zama, yanzu nan da na zama scrap ɗin nan. Na rarrobe. Idan aka je zan ɗebo mai shekaru kamar na, to kaga ai gumi ta gumi ai da wuri kwana na zai ƙare. Amma in samu budurwa wayayyiya Mai tsafta, mai ilimi na addini ko na zamani, wanda wani rubuce-rubuce na za ta mun. Wani abubuwa kafin na dawo daga aiki an gyara mun ɗaki, an mun komai. Yawwa, to wannan kaga shine, amma yanzu irin so ina mata muka ɗauke su, ina za su tsaya suna gyara ka? Ai ba zai yiwu ba.
To yanzu ya kake da masoyanka a hanya idan kun haɗu? Ka san kowa da yadda yake, musamman celebrity ɗin nan na masu harkar fim. Wani za ka gan shi ka ce la ga wani, wani ya maka tsaki, wani ya harare ka, wani ya ce da Allah kar ka dama. To malam, kai ya kake da masoyanka in ka haɗu da su a hanya? Kana tsaya dai har hoto a yi selfie ko?
To ai kamar yadda na gaya ma a baya, ai ba za ka iya wa ɗan adam ba. Ni duk wanda ya haɗu da ni wallahi ya ce na ta'ala za mu yi hoto, za mu yi hoto, zan tsaya ne. Na ta'ala ka burge ni, za mu tsaya, zan hannu maza da mata za mu gaisa. Ni abin da ba na so ya kasance lokacin da zan tafi ko zan je ina kan hanyar tafiya masallacin Juma'a ko zan tafi sabga ta ɗaurin aure ko zan tafi wani mu'amala na daban, sannan kuma kai ka tare ni a lokacin ka ce sai mun tsaya da kai ko sai to wannan shine illa.
Ka ce kai ga abin da kake so.
Amma in dai ka same ni ina tafiya, ba wai wani uzuri zan je ba. To wannan ba yanzu kaga akwai wani lokaci zan je asibiti, makocinmu ne mutu, za mu je mu ɗauko gawarsa. Ina cikin wannan tafiyar an gaya mun za mu je mu ɗauko gawar, muna neman mota da za mu ɗauka ta ɗauko mana gawar. Ko wasu sai suka ce su dole sai mun ɗauko hoto. Sai na yi dariya na ce da kun san halin da nake ciki ba za ku ce a yi hoton nan ba.
Allah sarki.
Suka ce malam ni ma dai ko me kake ciki? Na ce kowane hali nake ciki kun yarda me suka ce mi. Na ɗau hoton sai suka ce malam ka ji kai dariya hoton. Na ce to makoci na ne ya mutu. Gawarsa za mu ɗauko, shi yasa na gaya muku ba za ku samu kaina ba. To sannan suka yadda suka mun uzuri. Kuma sai suka ga ɗan mutumin ya zo da likafani a hannun, sai ya ce nan ta'ala ga likafani mun kawo. To a nan jikinsu ya mutu. To saboda haka jama'a sai dai a yi ta haƙuri. Su su yi haƙuri da mu, mu mu yi haƙuri da su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Su 'yan kallo su yi haƙuri da mu, mu yi haƙuri da su. Saboda haka idan kana da haƙuri ka ci ribar kowa. To amma su dinga mana uzuri.
Gaskiya ne.
Su dinga mana uzuri, aikin fim yana da wahala. Yanzu ka ganni ni ɗin nan, ni ɗin nan da nake gani na kake gani na ƙaramin jarumi. To a kullum wallahi tallahi zan amsa call na mutum 80, mutum 70, 80, 70 daily kullum, kuma sai na amsa. Kuma ka rasa inda ake samun lambar ka. Wani a Facebook zai maka magana, wani a WhatsApp zai maka magana, wani wayar ka zai kira direct. Wani ya ce kana burge ni, wani ya ce ya akai kaza, wani ya ce ya akai kaza. Haka kullum. To saboda haka kaga lokacin da baka ɗauka ba zai yi tunani ba, sai ya ce kaga na kira ya ɗauka, sai ya maka text na bakar magana. Amma in kai dariya ka huce.
Ƙarshen a kashe wayar da baƙar magana.
Eh, wani da ya kira ni ban ɗauka ba sau huɗu. Na uku sai na ce masa waye ne, sai ya rubuta mun ya ce na ta'ala shi kai mutumin banza ne.
La ilaha illallah.
Da na eh zai ce kai na ta'ala mutumin banza ne, ina ta kiran ka. Sai na ce Allah sarki kai haƙuri. Wallahi ba mutumin banza ba ne, aiki ne mun yawa. Kuma sai ya zo ya ji kunya ya ce to kai haƙuri. Na ce to ya zan yi? Na ce baka taɓa gani ba ka ce ni mutumin banza ne, ban san me nama ba saboda ban yi magana da kai a lokacin da kake so ba.
Eh, shi ne kawai.
To shi to ka gani.
Haka mutane dama sai a hankali, sai addu'a.
Sai a hankali, haƙurin shi ne kawai.
Gaskiya ne. To yanzu malam, a jaruman nan na fim ba wani acting ɗin wata jaruma ko wani jarumi da yake burge ka?
A ni kuwa ni nake da jarumai. Ai ni duk duniya gaba ɗaya ka ɗauko Turawa, ka ɗauko Indiyawa, ka ɗauko Larabawa, ka ɗauko baƙaƙe, ka ɗauko 'yan Sudan, ka ɗauko duk wani mutum da yake taka rawa a drama, in dai drama yake. To idan ka ce min Adam A. Zango, to jarumi na kenan. Dalilin kuma da nake son Adam A. Zango ba fa iya fim ɗinsa ba, ko kuma iya rawarsa. Actor ne da ya yi suna a duniya, ya zama international actor a harkar Kannywood. To ni kuma duk inda na haɗu da shi sai ya burge ni.
Gaskiya.
Ai duk inda na haɗu da shi sai ya girmama ni. Adam A. Zango baya gaishe ni a tsaye wallahi. Sannan Baban Chinedu yana ɗaya daga cikin mutanen da suka girmama ni. Baban Chinedu wallahi tallahi da shi da Adam A. Zango ba ni da su, babu kamar su a wajena a duk duniya harkar fim. Idan ka cire mai gidana Ibro da ya rasu, Adam A. Zango, Baban Chinedu, a cikin 'yan harkar fim maza ba mutumin da yake girmama ni irin su. A cikin mata kuma, mata kam na harkar fim na duniya, ba ni da jaruma da ta wuce Jamila na Gudu. Ba ni da jaruma da ta wuce Jamila na Gudu da Hauwa Waraka. Suna girmama ni. Jamila na Gudu, Hauwa Waraka suna girmama ni, kuma ina son ni in na ga fim da su har dariya nake.
Gaskiya ne.
In na ga fim da su har dariya yake. Yanzu da na ga fim ɗin Jamila na Gudu da ita da Ali Nuhu, wani fim da suka yi, na yi dariya har ciki na ya ciwo. Da na zo na ga fim ɗin Hauwa Waraka a Rumfar Shehu, na yi dariya har ciki na ya ciwo.
An sa dariya, eh.
Ka gani, to Adam A. Zango da na zo na ga fim ɗinsa a Gwaska, na ji daɗi, na ji daɗi sosai, ya burge ni. Baban Chinedu lokacin da aka zo aka yi gidan Badamasi, na yi dariya da na ga Baban Chinedu irin role ɗin da ya taka. To ina amfani da mai ƙaunata. Ba iya fim ɗinka ba. A'a, idan kana maganan actor, Ni ma actor ne kuma daidai gwargwado na iya.
Gaskiya ne.
Kuma ina da masoya.
Gaskiya ne.
To amma dalilin da nake son Adam Zango, nake son Baban Chinedu, suna girmama ni. Dalilin da nake son Jamila na Gudu da Hauwa Waraka, suna girmama ni. Jamila na Gudu wani lokaci wallahi mun haɗu waje da yawa sai maka ta ce "Baba na Kunduba." To wannan abun, duk mutumin da ya ce maka baba, ko da gatsali yayi, ya girmama ka. To dole ka so abin da yake.
Gaskiya ne.
To shi yasa Jamila na Gudu nake mata fatan alkhairi da ita da Hauwa Waraka.
Haka
A cikin mata kuma idan ka da 'yan manya-manya masu shekaru.
Iyaye kenan.
Iyaye. To kaga Hajara Usman.
Maman Hajja kenan.
Mama Hajja. To wannan ƙarshe ne. Ina girmama ta kuma ina respecting ta kuma ina son fina-finanta. Allah ya ji kan Aisha ɗan Kano. Allah ya ji kan Biba Problem.
Amin, amin.
Allah ya ji kan Tsigai, sauran jarumai da suka riga mu irin su Ahmed S. Nuhu, irin su Tijjani Ibrahim, irin su Ibn Muhammad, irin su Aminu Kwai Abaka, da duk sauransu, da maza da mata, Allah Ubangiji ya ba su gidan aljanna. Kuma Allah ya yafe musu kurakuransu.
Amin, amin. Amin, amin.
Allah ya sa can tafi nan.
Amin ya Allah.
Mutanenmu kuma da muke nan yanzu, Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri da juriya da son juna.
To yanzu malam,